To fa, ana can meeting ya ɗau zafi tsakanin Benjamin Netanyahu da kuma Donald Trump. Kuma Donald Trump ya gargaɗi ƙasar Iran da cewa fa duk harin da suka yi musu da wani damage da suka yi musu, sai amfani da kadarori da dukiya da kuma kuɗaɗen da ke hannunsu fa na ƙasar Iran su biya damages ɗinsu. Ana ya ce bai hana ƙasar Iran kai musu harara ba, amma duk wani abu da ku ɓata mana fa, da kuɗin ku da ke wajen mu fa za mu yi amfani mu biya ɓacin da kuma mana. Wannan furici na Donald Trump ya ɓata ƙasar Iran rai, amma ba mu magana akan abin da ya haɗa Benjamin Netanyahu da kuma Trump fa yau ɗin. Game da kuwa sani, ba a isa an haɗa tsakanin Benjamin Netanyahu da Donald Trump ba a tattauna akan yaƙin da ke faruwa a ƙasar Iran ba. Kamar kuwa shine fa sun ƙara maimaita ƙudurinsu na cewa fa ba su yadda ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Wani abu kuma da ba ku sani ba, ko da yake ba wa mutane mamaki, shine fa wasu daga cikin 'yan ƙasar America fa ba sa son ma ƙasar America ci gaba da taimakawa ƙasar Israel. Da yawa cikin suna ganin da cewa fa ana amfani da kuɗin harajin su da kuɗin ƙasar su fa ana yaƙin da bai shafi ƙasar America ba. Kuma har yanzu akwai hoton da suke yawo da suke cewa fa kafin ma a zauna tsakanin Benjamin Netanyahu da Donald Trump nan fa, Donald Trump sai da ya fishi domin fa ya ji bangan da suka da shi da Benjamin Netanyahu fa suna yawo a gari. Za ta taƙaice an nufi kimanin wata 6 ko in ce rabin shekara fa ana wannan yaƙin tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran. Kuma kowace ƙasa ta kowane ɓangare fa ta yi asarar maƙudan kuɗaɗe. Kuma ana tsaka da wannan yaƙin ne fa ɗazu nake jin ƙasar Iran fa sun ƙara ƙera wani sabon jirgin yaƙi. A ɗaya ɓangaren kuma, a hal yanzu ƙasar Saudi Arabia fa ta karɓi approval da ƙasar Amerika ba ta fara haɗa makamashin nukiliyarta. A halin yanzu ba su ƙasashe takwas zuwa tara ba a duniya ne ma ba suke da makamin nukiliya. America, Rasha, United Kingdom, France, China, North Korea, India da sauransu. Babban abin tambaya a nan, shin kuna ganin da cewa ya dace a bar ƙasar Iran su mallaki makamin nukiliya ko kuwa? Ku gaya mana ra'ayinku a kuma ni Alhaji Abisu Gargajiya, Allah sa mu dace.
Wato wani abu da ya ba ma mutane mamaki ko ya ba ma duniya mamaki, ni dai bai bani mamaki ba. Wato kalaman shugaba Trump na Amurka a gabanin ganawansu da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wato bayanai sun tabbatu cewa shi mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato Senator J.D. Vance, ya ma yi ƙoƙarin kusan kange ko hana shi Prime Minister Benjamin Netanyahu ya gana da shugaba Trump na Amurka, saboda irin zarge-zarge da J.D. Vance ke ma shi Netanyahu da jami'an gwamnatin Isra'ila, wanda ya tabbata haka. To kwatsam sai gashi shugaba Trump na Amurka yake gaya ma manema labarai kada Netanyahu ya zo ya fara bashi labarin abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, shi ya sani, ba sai Netanyahu ya zo ya gaya min abin da yake faruwa ba, ba na bukatan jin wannan daga bakin shi. Wasu bayanai ma sun ce dole Netanyahu ya gabatar da abubuwan da ke faruwa a Falasɗinu, yankin Gaza kenan, da ƙasar Lebanon, saboda akwai umarnin da Trump ya bashi ya ƙi bin su. To daga cikin ɓangarorin waɗanda suke jin tsoron shi Netanyahu zai tilasta Trump ci gaba da yaƙi, akwai shi JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, akwai Steve Bannon, akwai Joe Rogan, akwai Steve Witkoff, akwai Jared Kushner, akwai Susie Wiles, akwai kuma General Dan Caine da General Brad Cooper, wanda jami'an sojojin rundunar sojan Amurka ne. Sai ɓangaren waɗanda suke ingiza Trump a yaƙi su ne akwai Mark Levin, akwai Sean Hannity, akwai Hugh Hewitt, akwai Marco Rubio, akwai Pete Hegseth, akwai Mike Waltz, sannan akwai Mike Huckabee, akwai John Hagee, akwai Mariam Adelson, sai Rupert Murdoch. Wannan su ne ake zargin suke tilasta Trump ya ta yaƙi ba ƙaƙƙautawa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani.
Kai shugaba ne wanda baka so ka faɗi zaɓe, kuma kake jin cewa kana so ka mai da shi kamar masarautar gargajiya, in ma ka mutu a ɗora ɗanka. To ga babanka nan, shugaban ƙasar Nicaragua, shi cewa ma ba za a ƙara yin zaɓe ba, ballantana ma 'yan adawa su samu damar su ci zaɓe. Bala'i.